Sai aya ta gaba.
أم نجعل الذين آمنوا
Ta sashi da masu ɓarna a duniya, zai yiwu Allah ya daidaita su, ya daidaita na ƙwarai da na banza? Sai ce amna ja'alul muttaqina kal fujjar, ko mu saka masu kiyaye dokokin Allah su zama daidai da fajirai, fasikai, mutanen banza? Allah baya haka. Wallahi akan haka yasa malamai suka yi magana mai tsanani game da aƙida, wanda yana daga cikin abin da Sayyidina Umar yake faɗa. Sayyidina Umar yake cewa ita wannan aya tana mana ishara da cewar duk inda musulmi yake yana da kima a wurin Allah, kuma duk inda kafiri yake ba shi da daraja a wurin Allah. Shi yasa Allah ya ce zai yiwu mu daidaita su, naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidin. Allah ya daidaita musulmi da mai barna, Allah ya daidaita musulmi da kafiri. Allah ya ce ba zai yi ba, ba zai yiwu ba. Kaga kenan ya saba ma tsarin mahalittan duniya, ya gwada cewar an halicci duniya akan ƙarya. Idan Allah zai halicci duniya akan gaskiya, ya za a yi ya daidaita kafiri da musulmi? Ba za su zama ɗaya ba. Saboda haka yasa sai na Umar ya ce duk inda ka ga musulmi ana ɗaukansa mai gaskiya, sai in rashin gaskiyansa ya fito. Akan haka yasa in ka dubi mu'amalar musulmai, kuma duk littafai na usul da ƙa'ida da zaka ga ana yi ta mu'amala, idan ka taho gari ka ga musulmi, musulmi mai gaskiya ne kawai, baka ɗaukansa a zalimi. Amma sai zaluncin nasa ya bayyana, in ya nuna maka na banza ne, daga ranar sai ka ɗauke shi na banza. Amma in ka zo ka sami mutum musulmi, sai na Umar ya ce al-muslimuna udulun ba'duhum ala ba'd. Wannan ka'ida ce ta Sayyidina Umar lokacin yana halifa, yana shugabanci. Sayyidina Umar ya ce duk inda ka ga musulmi mutumin ƙwarai ne, sai in munin halinsa ya bayyana. In munin halinsa ya bayyana, kaga ya nuna kansa. Saboda haka ba za ka ci gaba da mu'amala da mutumin banza ba. Amma in bai nuna halinsa ba, ba za ka riƙa yi masa mummunan zato ba, ce wannan mutumin na ga alamar munafiki na. A'a, ba alama, ba alama ga munafinci. Abin da ya bayyana shine wanda za ka yi aiki da shi. Kuma wannan ayar take nuna mana fasiki ya fi kafiri a wurin Allah. Fasiki ya fi kafiri a wurin Allah. Saboda haka in ka dubi Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujallal na 20, shafin 371, Ibn Taymiyyah ya ce al-fasiqu khairun min al-kafiri wal munafiqi bil kitabi was sunnati wal ijma'. Alqur'ani ya tabbatar, sunnar Manzon Allah ta tabbatar, ijma'in fahimtar malamai karkab ya tabbatar da cewa fasiki ya fi kafiri. Amma abin da za ka lura ta inda muke mu'amala a yau, ka ce ai wannan kafirin ya fi min dubun musulmai, wannan kafiri ya fi min dubun musulmai. Bai san abin da ya faɗa yana da girma ba, yana da girma. Duk inda kake ba da shaidan halin kirki makafiri, baka kai mahaliccinsa ba. Mahaliccinsa ya saukar da Alkur'ani yake gaya mana haka, ya ce wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a ajabakum. Allah ya ce da za a samu bawa, ba ma mai yanci ba, Allah ya ce bawa mumini ya fi alkhairi a kan kafiri duk inda halin kafirin ya burge ka, in ji Allah. So kaga wannan ba wani tawili da za ka yi mishi. Kuma ya nuna maka shi baya daidaita na banza da na ƙwarai, ba a kan haka ya tsara duniya ba. Saboda haka yasa in ka dubi Suratu Hudu aya ta 24, ya ce masalul fariqaini kal a'ma wal asami wal basiri was sami. Ai misalin mutane biyu ɗin nan, da kafiri da musulmi, sai Allah ya ce kamar wannan makaho kurma, wannan kuma mai gani mai ji. Sai kaga Allah ya fito mana da shi fili dan mu gane Allah bai daidaita su ba. Sai ya mana tambaya, hal yastawiyani masalan, shin misalin su ya zama daidai? Wannan mai gani ne yana ji, wancan kuma kurma ne makaho. Shin ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. Akwai abin da wannan ya samu wancan ya rasa. Sai ce afala tazakkaruna, don haka ba ku tunani, ba kwa tunawa. In ka dawo Suratul Nisa'i aya ta 141, Allah ya kawo ƙarshen maganan ma, Ya ce walan yaj'ala Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ba da dama makafiri ya fi musulmi ba. Allah ba zai taɓa yi ba. Haka Allah ya faɗa. Bare kuma Suratul Qalam, inda Allah ya sake tambaya, afa naj'alul muslimina kal mujrimin, ashe ma saka musulmai su zama daidai da masu laifi? Malakum kaifa tahkumun, dan me kuke irin wannan hukunci? Saboda haka yasa fala yastawil muslim wal mujrim, mai laifi da mara laifi ba sa zama ɗaya. Wannan bai zama adalci ba. Allah bai tsara duniya akan wannan ba. Don haka abinda Allah ke karantar da mu, mu fifita wanda Allah ya fifita shi, mu kaskanta wanda Allah ya kaskanta shi. Saboda haka duk mutumin da ya saba ka'idan nan, to ransa sai ya ɓaci komai daɗewa. Duk wanda zai ce hulɗarsa da kafiri tafi da musulmi, to ka sa ido kana kallon gabansa, wallahi sai ya yi tuntuɓe, sai ya yi nadama, saboda ya saba tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. A littafin Ilamul Muwaqqi'in, yana mujallar nabi, shafin 115, a nan kuma Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa wallahu subhanahu ahkamu wa a'lam, Allah ya fi kowa iya hukunci, Allah ya fi kowa sani. Min an yufaddila masalan ala mislin min kulli wajhin bila sifatin taktabi tarjihahu. Allah baya daidaita abu biyu sai an samu dalilin daidaita su. Idan babu dalili, to kowane abu zai tsaya a matsayinsa yanda Allah ya tsara shi. Kama annahu subhanahu la yufarriqu bainal mutamasilain min kulli wajhin. Kamar za a ce waɗannan musulmai ne gaba ɗaya, to darajar su ɗaya ce. Amma ranar da wani ya ɗaukaka sama da wani, to sai Allah ya ɗaukaka shi. Kaga kenan Allah shi mai adalci ne, yana aje abu a inda ya dace. Wala man ata'ahu kaman asahu. Saboda haka shi Allah baya daidaita wanda ya bi shi da wanda ya saba mishi. Walal alimu kal jahili, Allah baya daidaita malami da jahili, a ce darajar su guda ɗaya ne a wurinsa. Wa ala haza mabnal jaza'i, akan haka ne Allah ya gina sakayyarsa a ranar tashin kiyama. Haka na Ibn Taymiyyah a littafin Al-Fatawa al-Kubra, wanda ya zo a mujallar na 5, shafi na 540, ya ce saboda waɗannan ayoyi da muka karanta, idan musulmi yana mu'amala, wajibi ne ya fara gabatar da musulmi kafin ya nemo kafiri. Wajibi ne. La yusta'anu bi ahli dhimmati fi imalatin wala kitaba. Saboda ka kana da kamfani, kana son ka nemo sakatare, sai ce idan ka ɗauko kafiri ka sa, ka saba maka'idar Allah. Dole a samu ƙwararre musulmi, shi zai zama sakatare. Dole a gabatar da musulmi akan kafiri, dole ne, saboda waɗannan ayoyi da Allah Maɗaukaki ya faɗa. Li'annahu yalzamu minhu mafasid, saboda idan ka ƙi sai ka ce ai wannan kafirin ya fi ƙwarewa ka sa shi, akwai ɓarnar da zai maka wanda ta'adinta ya fi ribar da za ka samu. Ya faɗa, kuma Allah ne ya faɗa, ko ka yadda ko kar ka yadda. Aw yufdi ilaiha. Lokacin da aka tambayi al-Imam Ahmad bin Hanbal, akwai riwaya ta Abu Talib wanda ɗaya daga cikin almajiransa, fi misal kharaji fa qala la yusta'anu bihim fi shay'in. Ake tambayan al-Imam Ahmad bin Hanbal abin da ya shafi haraji na karɓo dukiya, shin ana iya ba kafiri aiki? Al-Imam Ahmad ya ce a'a, ai duk wani abu na amana ba a danganta shi ga kafiri, tunda Allah ya ce mace amana ne, sai a larura. Saboda me? Minhu azal lil muslimin aw sa'ayun fi fasadihi. Ƙoƙarinsa shine sai ya ci cutar da musulmai. Kuma za ka lura, ai ko a tarihin 'yancin kai na Najeriya zuwa yau, za ka ga irin cin amanar da kafirai suka yi musulmai. Da yawa za ka ga manyanmu sun jawo su a jiki, su suka gina su, amma ba za a kai ko ina ba sai sun nuna munafincinsu. Ko dai ya yi ƙoƙarin kai da ka dasa shi sai ya ga bayanka, ko kuma ya ƙulla wa musuluncin sharrin da za a daɗe ba a kuɓuta daga gare shi ba. To wannan shine bayanin Ibn Taymiyyah wanda yana cikin Fatawal Kubra. Yace lam yajuz istimaluhu wa ghayruhu aula minhu bi kulli hali. A samu musulmi ya fi dacewa akan kafiri ta kowane hali. Sai ce fa inna Ababakar Siddiq Ahida a lokacin da manzon Allah ya rasu, Sayyidina Abubakar ya yi fama da mutanen da suka yi ridda, domin bayan rasuwar manzon Allah sai mutane suka yi ta ridda, musamman ƙauyawa, ba mutanen birni ba, ba kuma sahabban manzon Allah ba, waɗanda ba su daɗe da musulunta ba, wasu ma ba su taɓa ganin manzon Allah ba, suka yi ta ridda. Sai ya zama aikin Sayyidina Abubakar kenan ya yi ƙoƙari ya dawo da musulunci a yanda yake a zamanin manzon Allah. To sai Sayyidina Abubakar ya bar wasiya tun yana da rai: la yasta'milu min ahli riddati ahadan. Duk mutumin da aka samu ya taɓa ridda, kar a bashi aiki na hukuma kowaye, saboda zai yi wa musulunci ta'adi. Ya nuna wa in ada ilal Islami, sai na Abubakar ya ce ko ya sake dawowa, in dai mutum ya taɓa ridda ko ya sake dawowa, sai na Abubakar ya ce kar a bashi mukami. Me yasa? Lima ya khafu min fasadi niyyatihim, saboda ba a san abin da ya ɓoye a zuciyarsa ba. Kuma wannan zaka gani a littafin Fathul Aliyul Malik na masaban Imam Malik, wanda yana mujallar na biyu shafi na 248. Mutane ke kuskure, ai ni kafiri ya fi mun musulmi. Sai malamin ya ce tafdilul kafiri alal muslimi, idan ka fifita kafiri akan musulmi, in kana min haithu dini, idan a zuciyarka har ma kana ganin addininsa ne ya fi namu, fa huwa riddatun, babu shakka mutum ya fita musulunci idan aka samu wannan tunani a zuciya. Wa illa fala, in kuwa ka fifita shi ne saboda kyawun mu'amala, amma ka yarda dai addininsa ba na ƙwarai ba ne, ba ka fifita shi akan musulmi ta sashin aƙida, to duk da haka dai za ka mutu ne a matsayin fasiki, domin shi Allah bai ce kafiri yana iya fin musulmi ba. Amma tun da baka yarda cewar ya fi musulmin ba, ba za ka mutu a matsayin kafiri ba, amma za ka mutu a matsayin fasiki. Wato ba daidai ba ne musulmi ya yadda kafiri ya fi musulmi. Faɗin wannan ba ƙaramin laifi ba ne wallahi a tsarin Alƙur'ani. Allah ka gafarta mana kuma ka tsare mu.